Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 48. Dama fa can akwai mata masu kyau, ku ne dai ba kwa dubawa, shi yasa ba ku san da su ba. Yanzu ba gashi ba? Shi ma Aliyu da bai yi sauri ba da ya haɗu da mai kyau wacce ta fa'atan. Mama Fulani ta faɗa. To amma ya Musin, ina maganar Amina? Ba momi ta ce ta baka ita ba? Cewar Rukayya tana kallonsa. Sai ya amsa mata kai tsaye. Ba na son ta. Ana zancen mata masu mahaukacin kyau? Kya sako min Amina? Aiko Amina na da kyau, Musin. Ya kalli Mama Fulani da ta yi magana. Tana da kyau, na sani ai, amma ba irin wanda nake so ba. Ni na fi son mace mai kyan bala'i wacce kowa zai san na aura. Wannan ɗin ma ba barin ta zan yi ta daɗe ba, kar wani ya min kwantan ɓauna. Don haka ku fara shiri tun yanzu. Mama, dan Allah ki faɗa Abba, idan kun tattauna sai ki gaya mu nema mai magana tsakaninmu. Kar ka samu damuwa Musin, insha Allah sai ka aure ta. Ko nawa ake kashewa za mu kashe mu auro ta. Musin ya miƙe tsaye yana jin daɗin furucin Mama Fulani. Dama ya san za ta goyi bayansa don 'yar masu kuɗi ce. Shi kuma ya samu kalar da yake so saboda tana da kyau. Shi dama kyau ne kawai abin da yake iya sa shi ya so mace. Baya jin zai ɗauki lokaci bai yi auren ba kamar yadda ya faɗa Mama Fulani. Saboda ya cire haushin Aliyu kuma ya nuna masa ya samu wacce yake so cikin ƙanƙanin lokaci kuma mai kyau kamar Ata. Auren kece raini zai yi, auren da zai amsa sunansa aure a garin Abuja. Rukayya ta taɓe baki tana kallon Mama Fulani. Ai idan akwai irin waɗannan kyawawan bayan da za a yi maza su zo su ce suna son mu. Kin ji ki da wata magana. Ita Humairan kyau ta fi ku? Kuma ai kyawawa ne. Ko ba a so ku don kyan ku ba, a so ku don kuɗin ubanku. Amma mama, irin 'ya'yan manyan masu kuɗin nan ina ruwansu da kuɗin ubanmu? Ai su ma cewa za su yi suna da kuɗin su ko ubansu yana da shi. To me yi abin so kenan? Ai wani dan a ce 'yar wani ya aura mace ko ba ta da kyau zai aure ta. Balle ku da kyanku. Ku kwantar da hankalinku. Kuma naku yana nan zuwa insha Allah. Don Humaira ta samu ai na ga sauran 'yan uwan nata ma ko bai ko ba a musu ba. Kuma Humairan ce kanwasu. Amma mama, Batula da Zainab fa 'ya'yan mutumin nan sun ce suna son su. Kuma kin san babu abin da zai hana auren nan sai dai idan mazan ne suka ce sun fasa. A zo a musu aure mu muna nan zaune? Rukayya ta karasa tana buga kafa tare da bata fuska kamar za ta yi kuka. To laifin waye? Kullum kuna nan a cikin gida ba kwa fita. Ko 'yar kwarkwasan nan ma da ake janyo hankalin maza ba ku iya ba. Ai dole bakin jini yayi muku yawa. Ita wannan ba ta Twitter Musi ne haɗu da ita ba? Ku da wani bai haɗu da ku ba? Amma kwalliya ma ba wani yi kuke ba, sai dai kawai ku shafa mai? Su ma ai ba kwalliya suke ba. Wallahi har mun fi su kwalliya arziki. Amma gashi nan duk sun samu. Kuma ko kamun wancan na Nijar ɗin ma su zo ai kowacensu tana da saurayinta. Amma mu ba ko ɗaya. To ki kwantar da hankalinki. Ai abanku ya ce sarkin Agada zai zo ya duba kamfanin da kansa da wasu daban da suke wasu garuruwan. Kika sani idan suka zo ko wani ya ganku ya ce yana son ku? Ku dai ku fatan Allah ya kawo shi lafiya kawai, kuma Allah ya sa su ce suna son ku. Kamar wannan familin idan na samu ɗaya ya ce yana son ki ko Maryam ai shi kenan ni na huta, na haɗa sirritaka da sarkin Agadas. Shiru Rukayya ta ba don magana Mama Fulani ta kwanta mata da hankali ba, sai dai babu abin da za ta iya yi. Idan ma sun zo ba lalle ne su ce suna son su ba, domin wancan zuwan ma haka suka yi. Ita da Maryam wannan rashin manemi ya ishe su, sosai suke damuwa da wannan matsalar, domin ta nan kawai Allah ya rage su. Suna da iyaye a raye, masu hali, ga kuma family ta ko'ina, ga ilimi, kyau ma daidai gwargwado suna da shi, amma sun rasa manemi daga ita har 'yar uwarta Maryam. Ko an fara zuwa sai mutum kaga ba zai dawo ba, idan kuma haɗuwar online ce ba za a taɓa cewa za a zo ba. Rahama tana zaune a falon mahaifinta kanta a ƙasa sai rabon ido take tana sauraron irin amsar da za su bata. Ba momi kaɗai da take mace ba, har daɗi sai da ya ji haushinta akan abin da ta faɗa. Taya suna fafutukan nema mata lafiya kuma suna fushi da Aliyu akan abin da ya mata, yanzu kuma ta zo ta ce musu wai Aliyu ya kira ta a waya ya ce ta dawo ɗakinta. To idan ma da gaske ne sai dai shi ya zo ya tafi da ke, ba wai ya bugo miki waya ba. Ke kike wahalar da kanki akan shi, yana can yayi aure ya manta da ke. Momi ta faɗa a hasale. Baki ji irin magiyar da yake min ba ne momi. Wannan yarinya ya faɗa min mominsa ce ta haɗa shi da ita. Saboda wai ta huce takaici. Ya ce min yanzu haka baya shiga ɗakinta. Har da kukansa fa yana ta roƙona na dawo. Haka ta tsara ƙarya ta murje ido kamar gaske. Yana son ki dawo shine ba zai zo ya tafi da ke ba, sai dai ke ki kai kanki? Wannan ai zubar da kima ne idan ma biki sani ba. Wai ba zai zo ba saboda abin da kika yi mahaifiyarsa. Ta ce idan ya zo sai ta saba masa. Auren ma fa duk ita ce ta yi, ita da Mama Fulani, saboda huce takaici. Har wani cewa suke wai na shanye shi.
Ke ina kika je? Shi ya faɗa min jiya da daddare da ya kira ni. Ni manta ma ne ban yi rikodin ba. Har da kukan shi wallahi. Momi ta nuna ta da ɗan yatsa. Ke, tun kamun a haife ki na san wayo. Ba za ki koma ba, matuƙar ba shi ya zo bikonki da kansa ba. Kuma sai ya mana alƙawarin waccan ba za ta takura miki ba. Dan ba za mu zuba ido ki mutu ba. Idan ke ba kya son kanki, mu da muka haife ki muna son ki. Ai wallahi momi, waccan 'yar aiki aka kawo mun, shi ne ma ya faɗa. Ya ce duk wani aikin gidan ita za ta riƙa yi, ni kuma hutawa kawai yake so na yi. To mun ji, tashi ki tafi. Haka ta taso cikin baƙin cikin rashin amincewa da mahaifan nata suka yi. Yanzu kan bata san ƙaryar da za ta musu ba. Sai dai ta kira Aliyu ta roƙe shi akan ya yadda ya zo ya ɗauke ta. Idan ya ƙi, za ta ma ba shi haƙuri. Ita dai burinta kawai ta ganta a gida ɗaya da Ata yadda za ta ci mata mutunci. Kuma kallon da ƙawayenta suke mata namijinta ya yi aure ya barta su daina. Shi kam ya san 'yar wanke-wanke ya auro mata. Ta sani Aliyu ba zai hana ta ba domin shi kanshi baya son talaka. Kuma ta san babu ta yadda za a iya zaman aure da Ata, balle har wata alaƙa ta haɗa su. Tunanin ma zai yi wa Ata duk wani abu da yake mata, sai yanzu take jin cewar ta yi kuskure, saboda Aliyu ba sa'an Ata ba ne. Ko da wasa ba zai yarda ta zauna kusa da shi ba ma. A iya tunaninta a yanzu Ata tana can wani ɗakin daban, shi kuma yana wani ɗakin daban. Ko cewa da ya auri wadda za ta kula da miji ya faɗa ne kawai don ta ji haushi saboda ta tafi ta bashi. Ai da ta zumuɗin amarya yake da ba zai kira ta ba. Sai yanzu take jin baƙin cikin rashin ɗaukar kiran da bata yi ba. Wataƙila ma haƙuri zai bata, ko kuma ya roƙe ta ta dawo ɗakinta, ko kuma ya buƙaci ta bashi dama ya zo ya tafi da ita. Ta san irin rayuwar da suke da kuma yadda Aliyu yake da ƙyama da ƙin kula mata. Ba zai iya raba zuciyarsa da jikinsa ga mata biyu ba, mace ma ƙazama 'yar bara kuma 'yar aikin gidansa kamar Ata. Yarinya, za ki ci ubanki, ba dai kin auri mijina ba? Kina 'yar talakanki kika jawo kanki wahala? Wallahi sai kin yi kuka da idonki, kuma sai kin gomace ba a taɓa halittar ki ba a duniya. Ta faɗa tana shiga ɗakinta na da wanda ya kasance mallakin Munira a yanzu, kuma ita da Munira ɗin ne suke zama a ciki. Gaban madubi ta zauna tana kallon kanta a madubi, ta miƙa hannu ta ɗauki wayarta ta kira Aliyu. Ringin biyu, a na uku ya ɗaga, sai ya yi shiru yana jiran ta yi magana. Kamar da yadda ya saba, idan kai ka kira shi ba shi ya kira ba to ba zai yi magana ba, sai dai kai ka faɗi uzurinka. Kuma ko da shi ya kira ka, in uzurin naka ne haka zai yi shiru har sai ka yi magana da kanka. Aliyu, ta faɗa a shagwaɓe tana taɓa wani kirim da yake gaban madubin. Ka kira ni jiya. Lafiya ki zan tambaya. Ka damu da ni ne, amma ka auro wata? Watan ai ba a kanki take ba, ke ma kuma ba a kanta kike ba. Idan kina da wata maganar ki faɗa. Kasa cewa ta ya zo ya tafi da ita ko kuma ya haƙuri. Har sai shi da kansa ya bata haƙuri ko kuma ya roƙe ta da ta dawo da kanta, idan ma ba zai iya zuwa ya ɗauke ta ba. Diya, kina buƙatar wani abun ne? Aliyu, ba za ka bani haƙuri ba? Na zata za ka ce min wani abu akan auren da kai. Ina nufin kina buƙatar wani abu, kamar na ci ko sha ko wani abu da ya shafi lafiyarki? Ta ja haushin maganar da ya take ta kashe wayarta tana buga ƙafa da ƙasa. Ta san halin mijinta da jin kai, ba zai taɓa bata haƙuri ba tunda yana ganin shine da gaskiya. Amma za ta jira hannun da sati ɗaya ko biyu. Idan har bai ce ta zo ba ko kuma shi da kanshi ya biyo ta, to za ta share shi. Balle ma ta san yana yin haka ne kawai don ya bata haushi kamar yadda yake mata idan ya fushi da ita a gida. Ta san Aliyu ba zai iya rayuwa babu ita ba, shi yasa ya turo mahaifiyarsa ma don a bata haƙuri wancan karan. Duk kuwa da ya san yana da gaskiya. Yanzu ma saboda abin da Momi ta yi ne ya ƙi sake aikowa kuma ya ƙi zuwa da kansa. Aliyu. Sauke wayar yayi. A gaban Ata dama ya amsa wayar Rahama, domin sanda ta kira shi yana tare da ita. Kuma zai iya ɗaga wayarta a gaban Ata kamar yadda zai ɗaga wayar Ata a gaban Rahama don dukkansa matansa ne. Saboda wani uzurin zai iya sa wata ta kira shi. Da dai ba ɗaya daga cikinsu ba ne, kamar Momi, Mama Fulani, Dadi, Abba, bayan su ba zai iya ɗaga wayar kowa ba sai ya ga dama, ko da a waje yake, balle kuma yana tare da iyalinsa. Aje waya yayi a gefe yana kallon Ata wacce take ta motsi kamar ba ta jin daɗin zaman. Ta turo baki sai hawaye take a hankali. Ba kya jin daɗin zaman ne? Ni dai zafi nake ji har yanzu. Ya san abin da take nufi sai kawai yayi dariya. Ya miƙe tsaye ya ɗauke ta ya nufi ɗakinsa da ita. So kike a ƙara kenan? Wallahi ba ka da tausayi, kai mugu ne. Ta fashe da kuka. Ni ne mugu? Ya tambaya yana cije baki yayin da ya sauke ta a saman gadon. Sai ta ƙara fashewa da kuka, shi kuma ya saka mata dariya. Kin cika raki, ba da gaske nake ba, ruwan zafi zan haɗa miki. Ban ɗakin ya shiga ya haɗa mata ruwan, sannan ya fito yana faɗa mata, kullum ki dinga yin tsarki da ruwan ɗumi. Wallahi ko da wuta ne ba zai daina ba. Ni kaɗai na san zafin da nake ji, har ya fi na jiya ma, kuma har yanzu bana iya tafiya da kyau. Ta faɗa tana wani irin shan iska saboda kukan da ya mata yawa. To na gane, Ba zan sake ba. Har abada? Ya yi wata mahaukaciyar dariya sannan ya ja kunnenta. Eh, har abada. Sannan ya fice daga ɗakin. Falo ya koma ya zauna na ɗan wani lokaci, sannan ya taso ya dawo ɗakin ya shirya cikin wasu tufafin. Sai ga Ata ta fito daga ban ɗaki da sauri. Ka ce za ka kai ni gurin Nana ko? Ke fa baki da wayo. Ya za a yi amarya ta fita yau, kuma da rana? Da ma dai da daddare ne sai in kai ki ki ganta, kuma ba a yadda kike wannan tafiyar ba, ai sai ki sa in ji kunya. Zan yi tafiya daidai. Ba za ki iya ba ai, dole sai kin warke. Idan kin warke zan kai ki gida ki ga mama da momi. Ya faɗa yana fesa a jikinsa turare, sannan ya juyo ya sumbace ta ya saka bakinsa cikin nata. Bayan ya cire ya shafa kumatunta. I love you. Ata. Da kallo na bishi har ya fice, sannan na zauna a bakin gado ina ɗan sake jikina ina hawaye. Gaba ɗaya satin haka na yi shi a takure, domin ɗaga kafan da Aliyu ya min na kwana 4 ne kawai. Ranar da na cika sati ɗaya ya kai ni da daddare na gana na, har ji ne kamar kar na dawo gida. Da kyan na shiga mota ina ta kuka ina jin babu daɗi. Muna kama hanyar gida ya miƙa hannu ya riƙe hannuna yana ta murza a hankali, kamin ya kwantar da ni a jikinsa. Ashe ba za ki iya zuwa wata ƙasar ki bar ta ba. Gashi na shirya mana nan da kwana 3 za mu damu musu ban kwana mu wuce? Ni dai ban ce masa komai ba sai kukan da nake a hankali. Da gangan na feshe masa majina a jikin shaddarsa. Na yi tunanin ko zai yi magana sai ya yi dariya ya shafa kaina. Ƙuruciyarki tana burge ni. Dan kin yi hakan sai na jawo shi ko na miki faɗa? Ai ko ba amarya kike ba bani da irin wannan rayuwar, balle kina amarya. Ai ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Nan ma ban ce masa komai ba, yana riƙe da hannuna yana wasa da yatsuna har muka isa gaban wani mai siyar da kilishi, ya siya mana sannan muka nufi gida. Kamar yadda ya faɗa, bayan kwana 3 muka koma gida don yin ban kwana da momi da kuma Nana akan tafiyar da za mu yi Las Vegas. Shi ya bani zaɓin ƙasar da nake son mu je, amma ban zaɓa ba saboda ban san komai akan wasu ƙasashen ba. Ni dai burina kawai na hau jirgi, na san na taɓa hawa jirgi ko da sau ɗaya ne a rayuwata. Ranar a gidan na wuni, a nan Nana take labarta min cewar kullum a falon momi take wuni su ta hira saboda kaɗaici. Wani lokacin kuma idan za ta kwanta momi tana turo mata Amina ko Husna su kwana tare da ita. Wani lokacin kuma ita kaɗai take baccinta. Na ji daɗin yadda momi take kula da mahaifiyata sosai, ita kanta ta ji daɗin hakan. Washe garin ranar muka wuce Abuja daga Sokoto. Nasir ne ya haɗa mana komai a yadda na lura, domin Aliyu ba faɗa min yayi ba. Amma na lura da yawan kiransa da yake ya tambaye ni ko ya tambaye shi wani abin game da tafiyar tamu, har dai tafiyar tamu ta haɗu. Ya faɗa min zai je ya ban kwana da Mama Fulani sannan mu wuce Legas, domin daga can ne jirgin mu zai tashi. Bai takura ni kan cewa sai na je na ga Mama Fulani ba ko kuma na yi mata ban kwana, ni kuma hakan ya fi min sauƙi da daɗi. Ko ba komai ba na son ganin ta ita da Muhsin, duk kuwa da bani da tabbacin cewa za mu tarar da shi a gida. Kwanan mu ɗaya a Abuja sannan muka wuce Legas. Daga Legas jirgin mu ya tashi. Da ina ta jin tsoro kamar yadda na yi a lokacin da za mu taho daga Sokoto zuwa Abuja da kuma zuwan mu Legas. Domin a yadda nake tsammani da marmarin jirgi sai na tarar ya fi ƙarfin tunanina da hankalina. A lokacin da zai ɗaga kana jin motsinsa sosai, idan kuma zai sauka kana jin motsin dirarsa a ƙasa. Sai dai idan kana sama baka gane tafiya yake sai idan kana kusa da windo. Aliyu ne a gurin windo, ni kuma ina gefensa ya jingina ni da jikinsa. Yana ta nuna min ƙasashe ta cikin wata 'yar ƙaramar kwamfuta da ke maƙale a bayan kujerar da ke gabanmu. Da map ɗin yake faɗa min yanzu muna guri kaza. Wani ɗan biskit ne aka kawo mana da tea, shi kuma ya ce kofi yake so. Bayan mun gama sha wata mai uniform ta zo ta ɗauke, sai Aliyu ya sake mai da ni jikinsa yana bani ragowar biskit ɗin da ya ɗauka akan filet ɗin. Ni kuma ina ci a hankali har wani jaririn bacci ya gaba da ni. Mun sauka a gajiye domin tafiyar jirgin ta ɗauke mu awanni masu yawa. Na yi zaton idan mun sauka can dare ne ko kuma yamma, amma sai muka samu safiya ce, da alama akwai bambancin yanayi da kuma lokaci. Muna fitowa daga jirgin Aliyu ya cire jaket ɗin jikinsa ya saka min saboda yanayin sanyin garin. Dama doguwar riga ce a jikina, sai ɗan ƙaramin mayafi da ya rufe iya kaina ya sako zuwa wuyana kaɗan. Ƙasa ce ko kuma na ce gari, domin tun a jirgin Aliyu ya faɗa min cewar ba ƙasa ce gaba ɗaya ba. Gari ne kamar dai yadda ƙasata take Najeriya da gari kala-kala. Garin zan iya kiransa da ƙasa, yana da yanayi mai kyau, mutane kowa sai hada-hadarsa yake babu ruwan kowa da kowa. Ga bin ƙa'ida da dokoki ba kamar ƙasata Najeriya ba. Hannu ya ɗaga sai ga tasi ta zo, ya buɗe min na shiga sannan ya saka kayan mu a baya. Shi ma ya zagayo ya shiga inda nake, yana zuwa ya jawo ni zuwa jikinsa. Ni kan idona na can gurin windo ina ta kallon tituna da kuma manyan benaye da kwalliyar garin. Abin dai gwanin ban sha'awa. Har muka isa wani kyakkyawan hotel mai haske da dogon bene mai kyau da ɗaukar hankali. Na yi zaton irin kuɗin ƙasata zai ba wa mutumin a lokacin da ya ciro walet ɗinsa.
Sai na ga wasu kuɗin daban wanda ba irin namu ba. Bayan ya gama miƙa masa kuɗin, ya kama hannuna muka shiga cikin hotel ɗin, shi kuma yana janye da jakukkunanmu. Da harshen Nasara ya magana da su, sannan ya miƙa musu wani ɗan ƙaramin kati da nake zaton na banki ne, kamar yadda ya faɗa min a lokacin da yake nuna min fasfot ɗina da aka yi min a gida Najeriya, a gurin immigration ɗin da ke Sokoto, da kuma na ɗan ƙasa da ya sa shi ma aka min. Mayar masa da katin suka yi, suka bashi wata 'yar takarda da kuma mukulli, sannan ya juyo muka nufi wani ɓangare na hotel ɗin. Wani guri ya taɓa, sai wani ɗan ɗaki ya buɗe mana mai kamar kumbo. Muka shiga ciki ni da shi, sannan ya taɓa wata namba, sai abin ya rufe ya fara tafiya da mu sama. Shi kuma ya ciro wayarsa yana ta ɗauka ta hoto har muka isa abin ya buɗe muka fita. Ni dai ina riƙe da hannunsa, gaba ɗaya tsoro ya gama kama ni, domin na lura da gurin tsit yake kamar babu kowa. Gashi ɗakuna ne aka jera masu yawa sosai, kowane ɗaki da lamba a liƙe a jikin shi. Lambobin ɗakuna ya riƙa duba har muka iso gurin wanda aka bashi mukullinsa. Buɗewa ya fara shiga, sannan ni ma na shigo. An share ɗakin fes kamar wani ne a ciki. Komai a tsare gwanin sha'awa. Esin ɗakin ya fara kunnawa da wuta, sannan ya mai da ƙofar ya rufe, ya aje kayan mu a gefen gado. Ban ɗaki ya fara shiga ya wanka ya alaula ya fito, sannan ni ma na shiga. Bayan na gama wankan na nufo ƙofa. Abin da ban sani ba, ashe Aliyu yana jikin ƙofar ya laɓe yana jiran fitowata. Ina buɗewa sai ya ciki na yana bani tsoro. Aiko da gudu na koma ciki, sai shi ma ya saurin shigowa ya ɗauko ni ya fito da ni. Kuka na saka masa ina bige masa fuska, sai ya saka min dariya. Wai dama ya lura da ina jin tsoro ne. Sai da muka lissafa sallolin da ba mu yi ba tsakanin tasowarmu daga can zuwa nan muka rama, sannan muka ɗora da asuba ɗin da muka tara a garin. Bayan mun idar ya taɓa talfon ɗin da ke gefen gado ya magana. Ba ɓata lokaci sai ga wani mai yunifom ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ya miƙo mana abinci. Aliyu ya karɓa ya kawo mana. Komai a cikin kwali yake, sai wata 'yar miya da ke cikin wani ɗan gwangwani mai shegen ja. Ni dai ban iya cin wasu abubuwan ba saboda ban saba ba, ban ma taɓa ci ba. Aliyu kan cin abinsa yake, da alama sun fi masa daɗi. Pizza na ci da shawarma, sai kuma miyar da na lasa kaɗan, sai na ji gaba ɗaya bata min daɗi ba. Bayan mun gama muka hau gado muka yi baccin gajiya ni da shi. Yadda nake kwana a jikin Nana haka na kwana a jikinsa. Ko da muka farka lokaci ya ja sosai. Bayan mun yi sallah ya cire layin wayarsa ya saka wani layin daban. Ya kira Momi ya ce ta kai wa Nana, muka gaisa da ita. Sannan ya kira Mama Fulani ya faɗa mata cewa mun isa lafiya. Me yasa ka canza layin? Ai layin Najeriya baya kira a nan. Kowace ƙasa da layinta. Dama na daɗe da siyan wannan layin saboda ba yau na fara zuwa ƙasar ba. Na yi mamaki sosai jin abubuwa da dama ba irin na ƙasata ba ne. Wasu kuma dole sai an canza saboda mutanen da yanayin ba ɗaya ba. Kwanan mu biyu a hotel ɗin muna huta gajiya, sannan muka fara fita, yana nuna min wasu abubuwa da kuma wasu gurare. Har da gurin shaƙatawa sai da ya kai ni, da gurin da ake hawa abubuwan wasanni kala-kala. Sai dai fa komai sai an biya, sannan ba a jefar da abu a ƙasa, sai dai a inda aka tanada don zuba shara. Sannan babu mata masu saka manyan hijabi ko gyale. Kowa ka gani da ƙaramin mayafi take in dai musulmai ne. Wasu musulman ma haka suke fitowa babu mayafin. Na ga baƙar fata da dama a garin. Ba cikin Las Vegas kawai muka yi yawo ba, har ma da wasu guraren da ke kusa da shi. Idan Aliyu ya nuna min wani gurin sai ya mun browsing a wayarsa ya faɗa min gurin da irin muhimmancinsa, sannan kuma ya mun hoto. Gaskiya tafiya mabuɗin ilimi. Na ƙaru da abubuwa da dama kuma na ga abubuwa da dama, sannan wasu abubuwan da ban san su ba ma na san su. Mun ci abinci a restoran daban-daban. Idona ya buɗe sosai da tafiyar kuma na ji daɗinta. Lallai idan haka honeymoon yake, to gobe ma mu sake zuwa wata ƙasar daban su ma mu ga irin abubuwansu. Tafiyar da muka yi ba ƙaramin ƙara min ƙauna Aliyu ta yi ba, domin ya nuna min kulawa sosai da ƙauna. Duk inda za mu je yana riƙe da hannuna. Duk wani abu da ya san idan na saka zai min kyau sai ya siya min. Idan kuma na ci ne har sai na ture. Kullum sai ya kira min Nana da mominsa mun gaisa, Mama Fulani ce kawai baya bani ita mu gaisa. I love you shine furucinsa a kullum. Ko numfashi ne da ƙarfi sai ya tambaye ni idan lafiya nake. Abin har mamaki yake bani, kamar ba Aliyu ba, ashe dai a waje ne yake da wannan barazanar. A gida kuma ya fi kowa iya tarairaya da nuna kulawa. Sai dai idan abin nashi ya motsa sai na ta magana ya share ni. Na ta tambayarsa abu sai dai ya murmushi, ko ya ja kunne na ko hanci na, ko ya ce na shiru idan mun koma gida zai faɗa min. Satin mu 4 a can, sam ko marmarin komawa gida bana yi, domin kullum muka fita wani gurin daban zai kai ni na nishaɗi da shaƙatawa. Idan ma ta kama wani lokacin ba za mu kwana a hotel ɗin ba, sai dai mu kwana a wani daban. Ranar da za mu bar Las Vegas mu koma gida sai da na ji kamar ne kuka, domin na fara sabawa da garin. Haka Aliyu ya yi ta rarrashi na yana faɗa min cewa wata rana za mu dawo ai. Rahama. Kowa yana ta hada-hadar zuwa dinan da za a yi ta ƙanwata Amra.
Ita kam tana makota gidan su Libna ta ɓoye kanta, abin duniya duk ya ishe ta. Dama tun da ta ji zancen Aliyu ya tafi honeymoon da Ata, sai ta ji gaba ɗaya kamar ba ta da lafiya. ‘Yar walwalan ma da take sai ta daina. Kullum tana cikin damuwa da baƙin ciki. Kuka kan babu ranar da ba ta yin sa. Tun tana ganin laifin Aliyu har ta koma ɗora mominta laifi. A ganinta da bata yi wa mahaifiyarsa wannan cin mutuncin ba da yanzu bai ƙara aure ba. Kuma da yanzu ita tana can ɗakinta. Wannan tunanin shi ya hana ta sakewa kuma ya hana ta sukuni balle har ta yi murna da walwala a cikin 'yan uwanta 'yan biki. Rahama, kina ta sa kanki damuwa. Dubi ki ga yadda kika koma. Kowa yana ce yana shirin zuwa dinner, ke kina nan kin wani ware kanki daban. Kina ta saka damuwa a kanki saboda ɗa namiji? Rahama ta kalli Libna wadda ta dafa ta tana mata magana. Libna, idan ban yi kuka na yi damuwa ba, dariya kike so ki ga na yi? So kike in yi murna Aliyu ya yi aure? Ina son mijina, ta ya zan jure ganinsa da wata? Ta faɗa cikin kuka. In dai kina son mijinki Rahama, to dole ki yi haƙuri ki koma ɗakinki. Ba dole sai kin tsaya ya zo bikonki ba, tunda dai kin san laifinki ne. Kin dawo gida kin zauna kina ta fushi, kin bar shi a can shi kaɗai. Kuma mahaifiyarki ta hana shi ke a lokacin da mahaifiyarsa ta zo bikonki. Kuma ki yi tsammanin ba zai yi fushi ba? Haba dai, ai wallahi dole ne ma mahaifiyarsa ta sa ya ƙara aure. Ni inda na ga rashin kyautawarsa ɗaya na ƙin dawowa ya bikonki. Gaskiya a nan bai kyauta ba. Sai dai idan aka auna tafiyar ki Dubai ba tare da izininsa ba, to hakan da yayi ya dace. Ki daina tuna min abin da ya riga ya faru. Ki bani shawara abin da zan yi. Shawara kawai ki koma ɗakinki. Ko da iyayenki sun nuna miki ba haka ba, ke ki ce kina son mijinki, kuma kina son ki koma ɗakinki. Amma zaman ki a nan ai matsala ne kawai. Wataƙila ma ki jawo ciwon ki ya dawo, gashi har yanzu ba a samu ƙodar ba. Shiru ta na wani lokaci sannan ta haɗiye yawu ta ce, zan koma. Idan an ɗaura auren Amra gobe hankalin Daddy ya kwanta zan masa magana. Na san yanzu hankalinsa yana can ba a kwance ba saboda zuwan mai martaba sarkin Agadas. Libna ta waro ido. Dama ita ma tana jin labarinsa saboda tashan kuɗi da kuma siyan kamfaninnika da yake. La, ya zo? Ashe dai da gaske zai zo. Rahama ta share hawaye. Eh, ai ba shi da girman kai. Dama Daddy ya ce zai zo domin shi ya ba walicin aurar da Amra. Kuma dama yana buƙatar zuwa da kansa don yi wa Daddy jajen shopping mall ɗinsa da ya rasa da kuma duba wasu abubuwa. Ya ma zo tun yau, an ce yana hotel yana hutawa, sai gobe zai je ɗaurin aure. Idan an ɗaura zai wuce Abuja ya duba wasu abubuwa, sannan ya je Jigawa da Legas, sai kuma ya wuce. Tun da yamma ma Momi ta shirya masa abubuwa ta je ita da Daddy suka kai masa. Yanzu hankalin Daddy yana can gurinsa, amma na san da zarar aka ɗaura aure ya wuce Abuja, in dai ba tare da Daddyn suka tafi ba zan samu ganinsa hankali kwance. Idan ma tare suka tafi ai Daddyn zai dawo, sai na faɗa masa cewa ni ina son komawa ɗakina. Ba dole sai Daddyn ki kai tsaye ba. Idan hankali ya kwanta sarkin ya tafi, an gama biki, sai ki samu momin ki ki faɗa mata. Ita za ta faɗa Daddyn ku ai. Amma dai gara na same shi ni da kaina don ya tabbatar da gaske nake. Saboda momi za ta iya ƙin faɗa masa tunda ba son komawa ta take ba. Ke dai ki gwada, idan bata faɗa masa ba sai ki same shi da kanki ki faɗa masa. Ta gyaɗa kai. Zan yi hakan insha Allah, na gode sosai Libna. Oyoyo sarkin Agadas, oyoyo sarkin Agadas. To fa, abokanan hira, ga sarkin Agadas ya sauka, ga kuma Ata can ta kamo hanya za ta dawo gida. Koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.